أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن شاء الله زامو دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرمة أتشكين سورة الصف. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 5. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana game da Annabi Musa da mutanensa da irin cutar da shi da suka yi. Wa idh qala Musa li qaumihi, Allah ya ce ka tuna lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, lima tu'dhunani, ya ce don me kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, bayan kun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku, ina annabinku, ina manzonku, ina jagoranku, yace me yasa kuke cutar da ni? Mun ji nau'uka na cutar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam da mutanensa suka yi. Shi yasa wani lokaci da aka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa rahimallahu Musa faqad udhiya bi akthara min haza fa sabara. Annabi ya ce Allah ya jikan Annabi Musa, an cutar da shi da mafi yawan abin da aka cutar da ni, amma ya yi haƙuri. Wani ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kason ganima, ya yi rabo, ya ba ma waɗanda suka cancanta a basu. Da ya kalli kason sai ce wannan kason ba don Allah aka yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce mishi in ban yi abu don Allah ba wa zai yi don Allah? Annabi ya ce ba komi, an cutar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam sama da haka. Annabi ya ce shi ma ya yi haƙuri. Falamma zagu, lokacin da suka bauɗe suka karkace, a zagallahu qulubahum, Allah sai karkatar da zuciyarsu. Wallahu la yahdi alqaumal fasiqin, Allah baya shiryas da mutanen da suke fasikai. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 6. To sai Allah ya ce
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin.
Allah ya ce wa idh qala Isa ibn Maryama, Allah ya ce kuma ka tuna Lokacin da Annabi Isa ɗan na Maryama alaihi salatu wassalam shi ma yake cewa ya bani Isra'ila, ya ce ya ku banu Isra'il, yanzu ai mun ji yadda Annabi Musa ya yi fama da mutanensa. Allah ya ce to ka tuna lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi ma ya ce ya bani Isra'il, ya ku banu Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, ku sani ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Allah ya tada ni, ya aiko ni a matsayina na manzo zuwa gare ku na isar muku da shari'ar Allah. Musaddiqan lima baina yadayya, kuma ina mai gaskata dukkan abin da ya gabata gare ni. Dukkan manzannin da suka zo kafina na gaskata su, dukkan littattafai da Allah ya saukar kafina na gaskata su, minat taurati, na attaura, wa mubashiran bi rasulin, sannan ina mai muku bishara da wani manzo ya ati min ba'di, da zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Wa kenan? Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka tuna ka ambata mu al'ummarka lokacin da Annabi Isa ɗanna na Maryama ya ce ya bani Isra'il, ya ku banu Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, kuma ina mai gaskata duk abin da ya gabace ni na attaura, wa mubashiran, kuma ni mai bishara ne, bi rasulin, da wani manzo, ya ati min ba'di, da zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad. Yana daga cikin sunayen manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ya sanar da su ko bai sanar da su ba? Ya sanar da su, ya sanar da su. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba kawai, har sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya bayyanar da sifofinsu a cikin Attaura da Linjila. Daga ina zai taso, daga ina zai yi hijira, ina zai je, a ina za a kafa daular, yaya za a yi da'awar, duka Allah ya sanar da su kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah yake cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi kafin ka, ahlul kitabi, ya'rifunahu, Allah ya ce sun san manzon Allah alaihi salatu wassalam, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Allah ya ce wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, amma akwai wani yanki daga cikinsu da suke ɓoye gaskiya bayan sun san gaskiya ɗin. Sun sani, sun sani, suna da labarinsa, suna da labarinsa. Lokacin da wata rana Abu Talib ya yi tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa Sham, wata tafiya da ya yi da waɗansu dattawan Ƙuraishawa, to tafiyar sai ta haɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin yana yaro. Suna tafiya sai suka isa wata shema ta wani mai bautan nasara. Duk shekarun da suka ɗauka suna kai kawo a hanyar, bai taɓa waiwayawa ya kalle su ba balle ya musu magana. Za su zo su wuce, yana hidimar ibadarsa, suna hidimansu da kasuwancinsu. Wannan zuwa da aka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi zango a kusa da inda bukkarsa take. Kawai sai ya fito daga cikin bukkar, ya shigo cikin wannan ayarin, yana leƙe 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 leƙe, yana duddubawa, sai ya ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Sai ya zo ya riƙe hannunsa ya ce haza sayyidul alamina, haza rasulu rabbil alamina, ya ba'athuhu Allahu rahmatan lil alamin.
Ya ce wannan shine shugaban talikai baki ɗaya, manzo ne na Allah Ubangijin talikai baki ɗaya, kuma Allah zai tada shi ne rahama ga talikai baki ɗaya. Sun san shi ko ba san shi ba? Ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Allah ya ce sun san shi yadda suka san 'ya'yan cikinsu, sun san shi. Ƙin gaskiya ne da hasada da faɗa da gaskiya, da faɗa da gaskiya. Shi yasa waɗanda suka ɗan samu nagarta daga cikinsu, Allah yake ba da labarinsu a Suratul Ma'ida: wa idza sami'u ma unzila ila rasuli.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Wa ma lana.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suka ji abin da aka saukar wa manzon Allah, me kenan? Alqur'ani. Allah ya ce tara a'yunahum tafidu min ad-dam. Allah ya ce sai kaga suna zubar da hawaye, mimma arafu min alhaq, saboda abin da suka sani na gaskiya. Yaquluna rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, amanna, mun yi imani, faktubna ma'a shahidin. Allah ka rubuta mu cikin waɗanda suka shaida wannan littafi saukakken littafi ne daga Allah. Allah ka rubuta mu cikin wadda suka shaida Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wa malana la nu'minu billahi, suka ce me ke gare mu ba za mu yi imani da Allah ba? Wa ma ja'ana min alhaqi, me zai hana ba za mu yi imani da wannan al'amari da ya zo mana na gaskiya ba? Wa natma'u an yudkilana rabbuna ma alqawmis salihin. Sannan muna fata, muna kwaɗayin Ubangijinmu ya shigar da mu cikin bayinsa salihai. Sun sani ko ba sani ba? Sun sani. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya sanar da su sifofinsu, sifofin shi yana nan a cikin Attaura, yana nan a cikin Linjila. An yi bayani daki-daki game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine a wani waje yake cewa allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi.
يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يؤمن بالله، الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يؤمن بالله.
Alladhi yajidunahu maktuban.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة، الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi. Allah ya ce su ne waɗanda suke bin manzon nan, annabin nan, ummiyin nan, Annabi Muhammad. Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, wadda sun same shi rubuce dalla dalla a hannunsu a cikin Attaura da Linjila. Ya amurhum bil ma'ruf, yana umurtansu da alkhairi, Wa yanhahum anil munkar, yana hana su munanan ayyuka. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu dukkan dangin daɗaɗan abin da za su ci tsarkakakke wadda ba zai cutar da su ba. Wa yuharrimu alaihimul khaba'is, yana haramta musu haramtattun ababen da za su cutar da su wadda Allah ya hana. Wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim, sannan ya ɗauke musu, ya sauke musu duk wani tarnaki da nauyi da aka ɗora musu a cikin shari'arsu. Fallazina amanu bihi, Allah ce waɗanda suka yi imani da shi, wattako wa azzaruhu, suka ƙarfafe shi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'un nuran ladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken nan da aka saukar tare da shi. Me kenan? Alqur'ani da sunna. Ulaika humul muflihun. Allah ce waɗannan su ne rabautattu. Kaga dai wurare da yawa a cikin Alqur'ani Allah ya tabbatar bayanai game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nan birjik a cikin littattafan da suka gabata, amma saboda hasada da ƙin Allah suka juya baya. Saboda hasada da ƙin Allah suka juya baya, kamar ba su sani ba, kamar ba su sani ba, kamar ba su sani ba, kamar ba su sani ba. Allah ya samu dace. Allah ya ce, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, ni mai gaskata abin da ya gabace ni ne na at-taura, wa mubashiran bi rasulin, sannan ina mai muku bishara da wani manzo ya ati min ba'di, wadda zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinat, Allah ya ce lokacin da ya zo musu da hujjoji bayyanannu, qalu hadha sihrun mubin, sai suka ce wannan sihiri ne a fili, saboda haka ba za su bi shi ba. Amma ai sun san ba sihiri ba ne, sun san ba sihiri ba ne. Shi yasa yana daga cikin arziki da Allah zai maka a rayuwa shine kaga gaskiya, ka kalle ta a gaskiyan kuma ka bi ta. Kaga ƙarya, a nuna ma ƙarya kuma ka ganta a ƙaryar kuma ka ƙaurace mata. Wannan ba ƙaramin arziki Allah ke ma mutum. Wani ko nasiha, wannan ko nasiha za a mishi sai ya tunzura. Ko nasiha, abinda kuma za a mai nasiha nan shi ma ya san ba daidai ba ne, ya san ba daidai ba ne. Kar ka yadda malam, duk inda za a gaya ma gaskiya ko mai gaya ma gaskiyan yana yi ta fiskar da bata dace ba, in dai gaskiya ne ka yi haƙuri ka zauna da shi. Mafi munin zama shine ka zauna da wadda ba zai iya gaya ma gaskiya. Mafi munin zama ka zauna da wadda ba zai iya gaya maka gaskiya ba. Duk mutumin da ka san in kai ba daidai ba zai gaya ma gaskiya, ka yi haƙurin zama da shi, ko da baka jin daɗin yadda yake maka. In dai zai iya gaya ma gaskiya, ka yi haƙurin zama da shi. Ka kuma ma kanka tarbiyyar karɓan gaskiya duk yadda take. Mutum ne a cikin mutane, ka yi ba daidai ba, sai ya ce abin da ka yi ba daidai ba ne, kaza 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 kaza. Idan ya yi ne don ya tozarta ka, ya yi wa kansa. Amma in abin da ya faɗan gaskiya ne, ka ɗauka ka yi aiki da shi. Jama'a mun fahimta? Kar a faɗi gaskiya ka ce wai don ba a zo maka da uslubin da ta dace ba, ba za ka karɓa ba. A'a, in dai gaskiya ce, ka yi amfani da gaskiya. In dai gaskiya ce, ka ɗauke ta a gaskiya. Shi wadda ya yin, in ya yi ne don ya tozarta ka, ai shi da ubangijinsa. Shi ne za ka ji ana cewa Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Allah ka nuna mana gaskiya a gaskiyanta ka ba mu ikon binta. Allah kuma ka nuna mana ƙarya a ƙaryanta ka ba mu ikon ƙaurace mata. Ba ƙaramin arziki ba ne. Duk wanda zai zo ya nuna maka ya ce abu kaza ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, yadda ya kamata shine shi ya yi nasihar a yadda ya dace. Amma karka ce don bai yi a yadda kai kake so ba, ba za ka ɗauka ba, za ka ɓarar. To lokacin da aka zo musu da gaskiyan sai suka ce a'a, Wannan sihiri ne mabayyani. Mun yi bayani a baya me ya ɗauke su zuwa ga haka: hasadar manzanci da aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin Larabawa. Su kuma mutanen Makka sun ƙi su ba da kai saboda ba a ɗauki manzon a cikin wadda suke so ba, ba a duba wani babba a Makka ko a Ta'if an ba shi manzancin ba. Su kuma suka ce ba za su bi ba. Kaga dai ai dukkan warja ce. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce:
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba. Allah ya ce wa yafi zalunci kamar wanda zai kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah? Eh, ƙarya na ƙarshe kenan shine kama Allah ƙarya. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: al-kadhibu alayya laysa ka kadhibin ala ahad. Yi mun ƙarya ba ɗaya ba ne da yi ma wani farar hula ƙarya. Annabi ce duk wanda ya mun ƙarya ya nemi wajen zamansa a wuta. Eh, to balle a ce wa Allah ka ƙirƙiri ƙarya ka jinginawa. Duk abin da kafirai suke kai ƙarya suka ƙirƙira suke jingina ma Allah. Ci a Uzairu ɗan Allah ne, Almasihu ɗan Allah ne, a'a wane ne ɗan Allah ne, duka ƙarya ne. In ya ƙuluna illa kadhiba. Allah ya ce ba abin da suke faɗa sai ƙarya. Tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah. Ce maka akwai wani waliyi da zai zo ranar lahira, ka san wai ko baka so in ka yi ɗariƙa sai ka shiga aljanna, ko baka so. A ƙarya ne mana, ƙarya ne mana, ƙarya ne mana, ƙarya ne. Ko baka sallah sai ka shiga, ko baka so sai an ja ka an kai ka. Yanzu wannan bai yi kama da drama ba? Wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Ba zai yi ba malam. Aljannan malam lahira Najeriya ne. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba. Allah ya ce wa yafi zalunci kamar wanda zai kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah? Azzalimi lamba ɗaya shine wanda ke jingina ma Allah ƙarya. Eh, mai jingina ma Allah ƙarya. Wa huwa yud'a ila al-islam, kuma alhali ana kiransa zuwa ga musulunci, ana tallata mishi musulunci, ana nuna mishi musulunci, ana kira ya zo zuwa ga musulunci, amma ya kafirce, ya juya baya, yana kirkiran ƙarerayi yana jingina ma Allah. Wani ya ce an mishi wahayi. Haka ne, haka ne. Wani ma a mafarki za a bashi, ya ce an zo an bashi a mafarki. Eh, a mafarki. Wallahu la yahdi alqawma zalimin. Allah ya ce shi Allah bai shiryar da mutanen da suke azzalumai. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce:
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi. Abinda suke nufi, Allah ce suna nufin su bishe hasken Allah, su rufe addinin Allah, su rufe karsashi na Alkur'ani, su rufe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi afwahihim, da bakunansu. Wallahu mutimmu nurihi. Allah kuma ya ƙi sai ya cika haskensa, walau karihal kafirun, ko kafirai ba su so. A wani gu ya ce wa ya aballahu, Allah ya kifir illa an yutimma nurahu, ya ce sai ya cika wannan hasken. Babu ƙalubale da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai gani ba don bishe addinin musulunci. Kawai idan ka ji yadda aka fara gwagwarmayar, Wallahi in ba Allah ya saukar da addinin ba, wallahi bai isa ya wuce wayannan gate din ya zo inda yake ba. Wallahi bai zai wuce ba. Eh, ba zai wuce ba. Yuriduna liyutfi'u nurallah. Allah ya ce kafirai suna nufi su bishe hasken Allah, su bishe addinin musulunci bi afwahihim, da bakunansu. Wallahu mutimmu nurihi. Allah ya ce kuma yaƙi sai ya cika hasken, walau karihal kafirun, ko kafirai ba sa so. Lokacin da Allah ya annabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka kawo mishi ayoyin farkon Suratul Alaq a kogon Hira. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koma gida, to yakan je ya yi guziri sai sake dawowa. An kwana ɗaya, biyu, uku, ya koma ya sake guziri ya sake dawowa. Wata rana yana tafiya zai koma gida, sai ya ji an kira shi. Ya ce ya waiwaya kowane gefe, bai ga mai kiransa ba. Da ya ɗaga kansa sama, ya ce sai ya ga mala'ikan nan da yake zuwa mishi a kogon Hira a tsakanin sama da ƙasa. Sai ya koma gida cikin firgici, yana zammiluni, zammiluni, au dassiruni, dassiruni. Lokacin yana tare da Nana Khadija. Amin. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk waɗannan abubuwa da yake ji ya gushe, sai ya ce wa matarsa Nana Khadija, laqad kashitu ala nafsi. Ya ce mata, ina tsoron kaina, abubuwa fa suna ta canzawa. Sai Nana Khadija ta ce mishi, kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan.
Allahu akbar.
Ta ce mishi, wallahi har abada Allah ba zai walakanta ka. Innaka latasilur rahim. Ta ce ai kana sada zumuncinka, kana kula da yan uwanka. Wa tahmilul kal, kana ɗaukan ɗawainiyan wanda bayi da galifu. Wa taksibul ma'dum, abin da aka rasa a gun kowa akan zo ka ba da wannan abu. Wa taqri dhaif, kana girmama bako ka kyautata mishi. Wa tasduqul hadis, tace baka ƙarya. Tace duk wanda ya siffanta da waɗannan, tace baya walakanta har abada. Jama'a kun fahimta? Yanzu ne aka bashi annabtan, ba wai a bakinsa ta ji ba, a'a, kawai wani abu ne da ta sani a tarihin rayuwa, duk wanda yake da waɗannan sifofin baya walakanta. Ka kula da zumuncinka, ka zan mai gaskiya a cikin mutane, ka zan mai taimaka wa jama'a da bayin Allah, har abada ba da ka koma da baya. Ta ce mishi la yukhzika Allahu abadan. Ta ce har abada Allah ba zai walakanta ka ba. Ta ce mishi ba komai sai alkhairi. Daga baya sai ta ce mishi to ya shirya, akwai ɗan baffanta Waraqatu ibn Nawfal, irin dattawan nan ne da aka ga shekaran jiya, aka ga jiya, aka ga yau. Suka tafi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ce mishi, ya ɗan baffana, ga mai gidana, ga abubuwan da suke ta faruwa. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi ba shi labarin duk abin da ya faru tun daga kogon Hira har dawowansa gida. Sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan wadda yake zuwa makan mala'ika Jibril ne, shi ne ya kawo saƙo ma Annabi Musa. Sai Waraka ya ce, ina ma a ce lokacin da da'awan nan za ta kankama ina da sauran ƙarfi na, ni ma in sadaukar in ba da gudumawa, musamman lokacin da mutanen Makka da su kore ka a Makka. Annabi sai ya yi turus, ya ce, awa mukhrijiyahum Yanzu ni za a koran a Makka? Waraka ya ce mishi, ai ba wadda ya taba zuwa da irin wannan tafiyar face an yi adawa da shi. To aka tun a lokacin an haska mishi akwai gwagwarmaya. Tun a lokacin an haska mishi cewa tafiyar akwai magabta a gaba. Tun ana da'awa a sirrance, Allah ya ce manzo Allah a fasa kwai kawai. Qum fa anzir. Allah ya ce tashi kai wa'azi a fili. Aka fara ana kira zuwa ga Allah, ana kira zuwa ga Allah. To sai suka zauna suka yi mitin, manyan Makka jigajigan wadda su ne masu cewa a yi a yi a Makka, in sun ce ba da a yi ba, ba da a yi ba. Matakin farko da suka ɗauka, sai aka fara iskili da zolaya. Wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakidunaka illa huzwan a hadha alladhi yadhkuru alihatakum.
إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
Sake ayan nan.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي الذي بعث الله رسولا.
هذا الذي بعث الله رسولا. To akwai ta suratul anbiya, wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakidunaka illa huzwan a hadha alladhi yadhkuru alihatakum.
يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
To duk inda aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa idza ra'auka, in suka ganka, in yattakidunaka illa huzwa, sai a fara dariya ana zoliya. A hadha alladhi ba'asa Allahu rasula, wannan shine manzo. So ana ganin musulmi ana hango annabi ya ce ga can fa manzon ku, ana dariya. To ai kaga nan ba gun bata lokaci ba ne, tunda daga tana gaba, yaushe zaka zauna kana cewa ana zolayen mu? Shi mai da'awa tafiya yake, suna faɗa kana faɗa, suna faɗa kana faɗa. Wa kadhalika nusarrifu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Nufassilu al-ayati. Ba ruwan annabi da su. A ce mishi kaza a yi dariya, a ce kaza a yi dariya. Sai suka gane fa tafiyar kuma yanzu tafi ƙarfin dariya, za ta fara sa kuka. Sai aka sake zama aka yi mitin, wai yayi za a yi da wannan al'amari ne? Aka ce to a sa barazana a ciki mana. To shikenan, kuma sai aka shigo da barazana. Akwai ran da Abu Jahalin ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a zaune a gefe a harami, ga manyan Makka da manyan kafiran Ƙurayshawa suna nan. Ya ce musu, har yanzu Muhammadu yana zuwa ya goga goshin sannan a ƙasa a gaban ku? Suka ce yana yi. Ya ce idan ya kuskura ya sake shigowa nan ya ce zai yi sallah, yana sa goshin a ƙasa zan taka. Annabi sai tashi ya kabbarta sallah. E dole ne ustaz, dole ne ka zama wato ba za a iya buɗe ma ido. E dole ne ka gane akwai abin da buɗe ido ne. Annabi ya yi ruku'u kawai ya je ya yi sujuda. Yana tasowa sai aka ga yana baya-baya yana tattarewa. Me ya faru ranka ya daɗe? Ya ce ina ganin wani fiffike fiffike ne haka. Annabi ya sallama, ya sallame, ya ce wallahi da ya taɓa jikina da mala'iku ne da su cafe shi gaba-gaba su tafi da shi. Ba an gama ba. Eh, eh, a ba malam. Eh, to aka wuce barazana. Annabi ya ce wallahi an min barazanan da ba a taɓa ma wani irinsa ba. Aka zo aka ce to yanzu a sa ƙarfi. Yana shiga harami wani lokaci, ɗaya daga cikin kafiran Ƙurayshawa ya zo ya sa wata igiya Ko wani kyalle ya shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baya. Sai da Abubakar ya zo ya bangaje shi, ce a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Nan ma bai ci ba. Aka ce to aje a taya shi kawai, a yi ta yi. Aka je aka same shi, Utba suka tura ya je ya tattauna da shi. Idan kuɗi yake so, so za a bashi bukatarsa da 'ya'yansa da jikokinsa, duk za a ba su abin da za su ƙare rayuwarsu, kuɗin bai ƙare ba. Amma wannan da'awar a haƙura haka. Idan mata yake so, duk gidan da yake so daga cikin gidajen Ƙuraishawa, ya nuna duk wanda yake so, ya zaɓi mata in 10 yake so a mishi aure da su. Idan matsayi ne, to a naɗa shi matsayin da yake sama da kowa. Duk abin da za a faɗa aka faɗa. Bayan Utba ya gama duk bayanan da zai yi, Annabi sai ya ta'awizi, ya sabo Suratul Fussilat. Sai da ya zo fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Yana zuwa kan wannan aya, fa in a'radu, idan sun bijire, fa qul anzartukum, to kace na gargade ku, ko fa qul anzartukum sa'iqatan misla sa'iqati adin wa Thamud, tsawa irin ta Adawa da Samudawa. Utba sai ya ce mishi, don zumuncin da ke tsakaninmu da kai, kai shi. Ya sa hannu ya ce don Allah kai shi. Annabi ya shi, ya kaɗa rigarsa, ya kama hanya ya gida. Yana zuwa, maimakon ya tafi daban da ake jiransa a jime suka yi, sai ya wuce gida. Abu Jahalin na hango shi, ƙasan Abu Jahalin ɗin nan babban shaidanin suke, yana hango shi ya ce kai, mutumin nan ya musulunta. Suka bi shi gida, suka ce maganan farko da muke so mu ji a bakin da ka musulunta ko baka musulunta ba? Ya ce ban musulunta ba, ban musulunta ba, ban musulunta ba. Ya ce amma ba dan sake tattaunawa da Muhammadu ba. Ai ya ji a jikinsa. Aka dawo bin manya, aka je aka samu babbansa, aka ce to ka ɗauki mataki akan ɗanka, idan fa haka bai yiwu ba za a yi kaza, za a yi kaza, bai yiwu ba. Suka ce to Muhammadu mun yadda, yanzu ka bari mu haɗu duka, a haɗe kawai ko wadatul adiyan ko yawa, a yi maja da ku da musulmai da su kafiran Makka, a yi bautan Sulata da Uzza na shekara, a zo a yi sallah na shekara. Ya ce ba zai yiwu ba. Kai ƙarshe sai da ta kai ma har muƙata aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmai. Aka yi doka a Makka, duk abin da musulmi zai sayar kar wani ya saya, kuma duk abin da musulmi zai saya kar a sayar mishi. Da haka da haka aka tallata addinin, da haka aka tallata addinin. Da wannan duka bai ci ba, aka dawo kan sahabbansa, irin su Bilal, irin su Ammar, irin su Suhaib, irin su Mikdad, irin su Sumayya. Aka farma sahabban, tunda yanzu an ga shi mai gidan ba zai taɓu ba, to sai aka dawo kan almajiran, sai aka dawo kan almajiransa. To shine Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahi, suna nufin su bishe hasken Allah da bakinsu. Wallahu mutimmu nuri, Allah kuma sai ya cika haskensa, walau kari halkafirin, ko kafirai ba su so. Shi yasa shi musulunci ribar ka da shi, wallahi ka tashi ka yi aiki, ka tashi ka yi. In ma baka yi ba, za ka buɗe ido ne kawai ka ga aiki an yi nisa, an yi nisa. Ka duba duk masallatan garin nan, ka faɗi masallacin da ka san kasa 50,000 kafin aka gina shi. To ba ga shi ana ta gina ba? Eh, haka ne. Ba abin da zai tsaya, ba abin da zai tsaya, ba abin da zai tsaya. Annabi ya ce musulunci duk wani gida bukka ne, ginin taɓo ne, Wani irin gida ne? Annabi ya ce musulunci sai ya shiga, ko maƙiyin musulunci na so ko baya so. Sai ya shiga. To gashi nan yana ta tafiya, gashi nan yana ta tafiya. A ce 40 sun musulunta, 30 sun musulunta, 50 sun musulunta, ana ta musuluntan, ana shiga musulunci. Nan ma don aikin ba a sa kayan aiki ba ne a ciki. Za a ce maka da a tafi tallan musulunci, bukatun waɗanda suke da buƙata a cikin waɗanda ba musulmai ba, ba sai ku rasa inda za ku ajiye su ba. Haka ne? To su sun yi tallan musuluncin ne a irin yanayin da suka samu kansu a ciki. Yanzu ko wajen musuluntarwar ne za a je, musuluncin ne za a ce in akwai mai tsohon riga ya bayar, mai jamfa da wando ya bayar, da irin wannan fa za a tafi waɗanda suka musuluntan a ba su. Eh, akwai wadda kuma waɗanda suka musuluntan in kowa set goma goma za a mishi, yana da halin ya musu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To addinin musulunci addinin Allah ne, ko kai ko kar kai da a yi. Ya gwanda ma kai kawai a tafi da kai ka bata a ribibi. In ma ka ƙi za a ganka kuma zai tafi. Ba wanda ya isa ya tare musulunci. Ai malam, in kana karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa daga gwagwarmaya, malam, wallahi tun da musulunci ya balla Makka ya fita, wallahi ba inda ba zai balla ba. Ba inda ba zai balla ba. Kawai ka sake jiki kai musulunci. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce, huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Allah shine wanda ya aiko manzonsa bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, don ya rinjayar da shi akan kowane addini, walau karihal mushrikun. Allah ce ko mushrikai ba su so. Kima ya fi kowane addini kima, ya fi kowane addinin da ake yi a bayan ƙasa kima, kwarjini ya fi shi kwarjini. Shi ma kafiri in an ce musulunci yana jin an faɗi babban magana. Haka ne. Shi yasa duk maƙiyin musulunci za ka samu da musulunci yake kwana, da musulunci yake tashi. Da musulunci yake kwana, da musulunci yake tashi. Da musulunci, da musulmai yake kwana, da musulmai yake tashi. Saboda addini ne da yake da izza. Nan kuma a ce maka musulmin za su dawo zuwa ga addinin su, malam. Eh, za su dawo su riƙe addinin su. Kaskanci zai tashi a kansu, walakanci zai tashi a kansu. Annabi ya ce abin da zai sa ku ga kaskanci da walakanci daga gun ƙananan mutane da abokan gabanku, Annabi ya ce watsi da addini, watsi da addini. Daga lokacin da ka riƙe addininka, to ka riƙe izzarka. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum.
أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Allah ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Zikrukum bi ma'ana sharfukum. Allah ya ce mun saukar muku da littafi wanda kimar ku, darajar ku, ɗaukakar ku yana cikin littafi. Afala ta'qilun? Allah ce ba za ku hankalta ba? Gwargwadon yadda musulmai suka yi tsayuwan daka wajen riƙe littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gwargwadon kimarsu, gwargwadon darajarsu, gwargwadon yadda suka sake addinin, gwargwadon kaskantarsu da walakantarsu, gwargwadon kaskantarsu da walakantarsu. Ba wani abu da zai baka kima wallahi irin addini. Duk wani kame-kame da za ka yi, ka je ka yi kame-kamenka a matsayin hanyar rayuwa, amma kar ka ɗauka don ka zama kaza shi zai sa ka yi kima. Addini shi zai baka kima. In ka sake addini, ka watsar da kowace irin kima da kake da shi, ka watsar da kowace irin kima da kake da shi. Allah ce to shine ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da addinin gaskiya, shine addinin musulunci, kuma don ya rinjayar da shi akan kowane addini. Allah ce kuma ko mushrikai ba sa so, haka zai faru. Sayyidina Umar yakan ce kunna azilla fa a'azzana Allah bil Islam, fa idza ibtagayna al izza bi ghairi al islam adallana Allah.
Ya ce mun samu izza ne da musulunci. Ya ce muna kaskantattu, mu ba komai ba, ba a bakin komai ba. Fa'azzana Allahu bil Islam, Allah sai ya samar mana izza da musulunci. Ya ce duk ran da muka sake musulunci, muka ce muna so mu samu izza da wani abu ba musulunci ba, ya ce wallahi ruwa da mu koma. Ya ce kaskanta mu Allah zai. Saboda haka addininka izzarka, addininka ƙimarka. In ka riƙe addininka hannu bibbiyu, wallahi za ka yi izza. Walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin.
العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Izza ta Allah ce, izza ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, izza ta mu'minai ne. Ashe a hanyar imani da Allah ake samun izza. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu wani bayi da cikakken suturan da zai rufe jikinsa baki ɗaya, amma izza ta ko ta ina yana da ita. Ta ko ta ina yana da ita. Ba shi da wadataccen abinci, ba shi da wadataccen sutura, amma kwarjininsa ya kai ko'ina. Ashe dama ba da riga ake izza ba, ba da sutura ake izza ba, ba da mota ake samun izza ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, yake cewa idan kuka rungumi duniya kuka sake hidimar addini, Allah zai dora muku kaskanci, kuma ba zai daga wannan kaskancin akan ku ba hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma zuwa ga addini, sai kun koma zuwa ga addini, sai kun koma zuwa ga addini. Waɗansu ba su so a ce a koma zuwa ga addini. Ba su so a ce a koma zuwa ga addini. Kowa sai ya dabaran da ya iya. Wanda ya ga komawa zuwa ga addini shine mafita, sai ya koma. Kai da kaga akwai abin da za a koma, sai ka koma. Ba shi kenan ba? Amma ba zai yiwu abin da kai kake ganin in an koma ta nan ne da a samu mafita, mu da ba mu gamsu da nan ba kuma ka ce dole mu zo mu bi. Kullum ya amalu ala shakilati, kowa ya bi hanyar da ya ga nan ne mafita. Haka ne ko ba haka ba? Amma mu dai mun yi imani da Allah, wallahi sai an riƙe addini a samu izza. Wallahi sai an bi Allah a samu. In baka ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ka ne? In baka bi Allah ba, Allah zai bi ka ne? Ƙasar ta Allah ce ko ta wani ce? Ta Allah ce. Ta Allah ce. Abinda muka yi imani da shi kenan. Mu koma ga Allah mu yi riko da sababi. Mu koma ga Allah mu yi riko da sababi. Riko da sababi, ba mu koma ga Allah ba, ba za mu yi nasara ba. Sai dai in kuma talala Allah zai mana, kuma ba ma fatan haka. Wannan shine tsarin da Allah ya bayar wa rayuwar bayinsa. Lokacin da kuka ga abubuwa suna taɓarɓarewa, ku koma zuwa ga Allah. Lokacin da kuka ga abubuwa sun taɓarɓare, ku gyara, ku tuba, ku yi istighfari, ku koma zuwa ga Allah, ku yi riko da sabubba, sai Allah ya taimake ku. Idan kuma ba ku koma zuwa ga Allah ba, kuka ga abubuwa suna garawa yadda ya kamata, Annabi ya ce to kar ku raba ɗayan biyu, talala Allah ya muku. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.